نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الله تعالى. لا إله إلا الله محمد رسول الله. قديم بأكثر
Sai ta ce daga farko ina cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da ya ara mana numfashi da lafiya da ya ƙara samu muka kuma haɗuwa a wannan bigire. Muka zo muka haɗu saboda Allah, muka haɗu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun tabbatar wannan haɗuwa ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake santa. Shehu Ibrahim sallallahu ta'ala anhu yana cewa kowace irin haɗuwa koma bayan haɗuwar da za a yi ta ne saboda Allah da Annabi. Sai ta ce magana ta a taƙaice duba da lokaci ya ƙure shine saƙona a na wannan shekarar yana kamanceceniya da saƙon da nake faɗa kusan shekara 2 baya, shine samari ku sani cewa ku ne za ku kasance jakadun Allah da Annabi, ku ne za ku kasance jakadun Shehu Ibrahim Nyass a cikin duk inda kuka tashi kuka tsinci kanku. Idan har yau faida da Tijjaniya ta bunƙasa, to da kyawun aikinku ne, da kyawun halayenku ne. Idan aka samu saɓanin haka, to ku sani munan aikinku ne da munan halayenku ne zai janyo haka, amma ba mu muku fata haka. Wajibi ne ya kasance cewa na gaba shainan nan da kuka zo kuka tarar da su a wannan tafiyar, su dage dantse wajen riƙe hannayenku yadda aka riƙe nasu hannayen, su tabbatar cewa sun ɗaura ku akan gwadaben abin da aka tafi aka bar su a kai. Sai ta ce idan an faɗa haka mutum zai iya tunanin cewa wani aiki ne mai nauyi ko wani wahala ne a kansa, amma abin da zai za ka riƙe ya sada ka da dukkan wa'annan abubuwan abu guda ɗaya ne, in ji Shehu Ibrahim, shine ka tabbatar cewa kai kana daga cikin masu jin tsoron Allah a duk inda kake. Ka tabbatar cewa kai kana daga cikin wanda zuciyarsu take a buɗe wajen karɓan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sunnarsa. Idan har Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka cika zukatanmu, to gaɓoɓinmu da kansu za Allah zai tirsasa su su ringa aikin da yake so. Wannan shine sinadarin dukkan kyawun rayuwa ta duniya, kuma wannan shine sinadarin dukkan kyawun rayuwa ta lahira. Na tabbatar duk abubuwan da waɗannan sharifan jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗa gabanin zuwa na tabbatar abu ne wanda yake akan gwadaben kitabu da sunna.
Saboda haka ba na so in ja ku saboda mun ɗau lokaci da yawa. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala addu'ar da sharu yake nema ni daga kan kaina da ‘ya'yana da almajiraina da ku baki ɗaya, Allah ya dawwamar da mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya tabbatar da mu akan ɗariƙar Shehu Tijjani, Allah ya tabbatar da mu akan gwadaban fairar Shehu Ibrahim sallallahu alaihi. Suna ta ce wannan addu'ar muna maimaita ne, amma Shehu Ibrahim sallallahu ta'ala ya gama roƙa wa masoyansa. Mu dai namu aikin shine mu riƙe abin da shehun ya ɗaura mu akai kawai mu gani.
Subhanallah.
Idan za ka yi riko da za ka yi kiyaye sallarka, ka kiyaye azuminka, ka kiyaye zakkarka, ka kiyaye hajjinka, bayan ka tabbatar da tauhidi a zuciyarka, ka so manzan Allah iyakar matuƙar yadda za ka iya, to ka gama samun duk lamanin da Shehu Ibrahim ya wa masoyansa.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da harshen Shehu Ibrahim Allah ya tabbatar da mu akan haka.
Amin. Amin. Wayyo Allah.
Allah ya yi muku albarka.
Amin.
Allah ya yi wa rayuwarku albarka. Allah ya yi wa kasuwancinku albarka. Allah ya yi wa karatunku albarka. Fatiha da salatul Fatiha.